Wannan rana da jajanta ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar a shekaran jiya Asabar da rana tsaka katankar, inda wasu mutane ɗauke da makamai suka yi ambaliya cikin garin Ambuta, suka kwashe illahirin dabbobin da ke da kwai a cikin wannan gari, kamo daga awaki ne, tumaki ne, raƙuma da kuma shanu, suka yi awon gaba da su. Ƙauyukan nan wajen su Bazaga har zuwa garin Ambuta, kamo haka zo wajen Yayya, mutane suna nan suna ta barin garuruwa da gonakinsu ba tare da son rayukansu ba. Dalili, tsakar dare sai a shigo cikin gari idan aka samu labarin mutum yana da wani ɗan abin hannun shi, ko shi a sace shi, ko kuma a kashe shi, a kwashe dukiyar, ko kuma a sace ta. Abin ya ritsa da Kanal Ibro namu wanga mai tana acid, wajen wucewar tasu suka yi awon gaba da saniya 73 na shi Kanal Ibro. Ko a watannin bayan da suka gabata, irin wannan sata ta ritsa da shi Kanal Ibro sakamakon tserewa da barayi suka yi da raƙumman shi da yawansu ya kai wajen 380. Yanzu zancen nan da ake, mutane wasu sun kai Birnin Konni, wasu kai da ma suka hirgice sun shiga birnin Yamai, daga ciki har da su makiyayan shi Kanal Ibro. Ko ba a yi haka ba, Ibro namu mai tana acid. To amma da yake an zo wani zamani wanda galibin matasan yanzu ba su gane abin da ake nufi, kasancewarsu masu son a ci bilis cikin gaugawa, sai su hito saman shafukan sada zumunta na zamani rezo soso suna babatu. Marmakin a zamana ai karatun ta natsu, a nemi amsar tambayar me yasa al'ummomin da suka gabace mu suka kyamaci mulki irin na kama karya, har suka hito suka yi gwagwarmaya, wasu suka sadaukar da rayuwarsu. Daga ciki akwai ƙungiyar USN, akwai kuma ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban, abin da ya sanadiyar aka yi babban zama wata ranar 29 ga watan Yulin shekara ta 1991, wanda ake ce ma Conférence Nationale, domin a yi matubkar hanci aka kawo ƙarshen mulki irin na kama karya. Su kan kansu sojojin aka kwatanta musu par A plus B, jagorancin ƙasa ba aikin soji ba ne, soji da tsaron ƙasa aka san shi. Yaran yanzu galibinsu ba su da masaniya balantana tarihin gaskiyar abin da duk ya faru a shekarun baya, tun daga cin amana na farko da aka fara yi cikin ƙasar mu ta Nijar a wata ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974. To shine in aka ce ma yaran yanzu mulki irin na kama karya babu alheri ko musƙala zaratan a cikin shi, da yawa sai su hito suna mamaki. Kaga dai shi mulki irin na kama karya ƙarƙashin sojoji sun hi son a bar ku cikin jahilci, sun hi son ku zamana ba ku da labarin gaskiyar abin da ke faruwa cikin ƙasashen naku, sun hi son su ɗauki hankalinku da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Shi ya sama a wancan zamani aka ƙirƙiro wani abu da ake ce ma Samariya. Ga waɗanda ke bibiyar tarihi, haka abin ya kasance a ƙasashe irin su Zayyar lokacin mulki irin na kama karya na marigayi Mobutu. Waɗanda suke da wayo a wannan lokaci sun san lokacin da aka yi yayin kwasa-kwasa, wani zakate-zakate da dai sauransu. Abin ya ɗauki hankalin ƙasashe da yawa na nahiyar Afirka. Marmakin a mai da hankali a game da abin da ake ce ma ayyukan raya ƙasa, a'a, sai a sa firgici da tsoro cikin kanuwan al'umma. To shine abin da ake nan yanzu ana yi da ƙarfi da yaji ake son a maido cikin ƙasar mu ta Nijar tun bayan cin amanar ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Ƙasar mu tana zamana lahiya, komi na tahiya salim alim. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya zo da salo da dabaru na ci gaban al'umma. Sakamakon amince mishi da 'yan ƙasa suka yi, kawai sai aka waye wata safiya aka ce ai an yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Wane ne ya yi garkuwa? Cani ne, tare da haɗin wasu maya gurbin 'yan siyasa suka ci amana wannan amana da aka ba su, wanda hakan yasa har zawa yanzu abin na kan gaba kan baya. Cani ya tsaya cik, sai da ta kai ruwa wata Cani ya hito da kanshi da kanshi ya kwatanta ma duniya cewa shi ya kasa ɗar matasarar wandon shi, tunda ya ce bai yi tamaha haka al'amarin ta'addanci yake cike da sarkakkiya ba. Alhali ranar 28 ya hito ya ce ma 'yan ƙasa 'yan Nijar da kuma duniya baki ɗai, inda ba su agaza ba da yanzu ƙasar mu ta logaye. To.
To akwai logaye wadda ta hi wagga wadda Cani ya yi ma wagga ƙasa tamu mai dubun albarka? 'Yan ta'adda yau ba a ma san sansani ko guda nawa ke gare su cikin ƙasar mu ta Nijar, abin da da ɗai duniya ba a taɓa gani ba. Duka wanga abu da ake nan ana yi, sunan shi ɓadda idan 'yan kallo. Ana kwatanta muku kamar komi yana tahiya salim alim, lahiya lau ne, alhali maganar banza da wuhi ce. Yanzu dai a ɗauki misalin magidata da yawansu ya kai su 500 da suke aikin Barrage de Kandadji. Laraba 7 ga watan Agustan nan da muke ciki, a CCOG, sandika da ake ce ma Santarab, cewa suka yi fa shekara guda suke nan zamani ba su san inda gabas take ba, komi ya tsaya cik, albashi ya bar faɗawa. Da ma suka matsa a zo a sasanta su da su da kamfanin ƙasar China da ke kula da wannan aiki, sai JJC, sai aka ce a'a, sai dai a ba su kashi 20 daga cikin albashinsu sakamakon kwantarar da aka yi, kuma haka abin za ya ta tahiya har zuwa ƙarshen sauran watannin da suka yi musu saura, zuwa ƙarshen abin da ke rubuce cikin kwantarar da aka yi da su. Misali, in ana biyan ka jikka 50, kenan jikka 10 kacal za a baka. Sa'an nan kuma wani abin baƙin ciki da waɗannan bayan Allah suka yi kuka da shi, huɗu daga cikin ma'aikata magidata sun riga mai gidan gaskiya. Da ranka ma kaka aka kwashe, ballantana ka mutu, mi an makoma iyalan nasu? Congé annuel da ake basu da wasu 'yan allowance allowance da ke kwaɗawa saman albashinsu, wani ɗan abin da ya kamata a zanki basu sati sati ko kuma duk ini, abin sai baba ta gani. Shan albashi ma bai faɗo ba, ballantana wasu allowance allowance. Ire-iren waɗanga abubuwa ne ake na ana ɓoye ma mutane. Shi yasa ranar 10 ga watan Agustan ga da muke ciki, General Muhammad Tumba ya fitar da wata wasiƙa zuwa ga gwamnan jihar Yamai da kuma zuwa sauran gwamnoni akan cewa a tare, a tare, akwai wata tawaga mission da za ta tahiya ta ƙungiyar nan reshen Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira da suna PNUD, mai sa ido da larwai a game da ci gaban rayuwar bil'adama. Aka ce wannan mission ga a bari ta tahi, a tare, saboda su za su taya su yi abin da ake ce ma évaluation sécuritaire. Kowa ya ga dai irin yadda ambaliya take nan tana mamaya cikin ƙasar mu ta Nijar. Suwa da suwa ne ne abin ya shafa? Talakawa ne bayan Allah. Kenan maganar ƙarancin abinci sai ta biyo baya. In aka yi zancen ambaliya, to sai an samu abin da ake ce ma déplacés internes. Kuma ba ɓoyayyen al'amari ba ne, kowa ya san irin yadda tashe-tashen hankula kenan suna mamaya cikin ƙasar mu ta Nijar. To su irin waɗannan ƙungiyoyi suna zagaye su yi larwai, su diba su gani wani hali al'umma suke ciki, kuma a fitar da alkalin ƙididdiga. To saboda su waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa sun san PNUD ba su iya lankwasa su murɗa ta. Abin da ta gani shi za ta faɗi kuma ta tura rahoto zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya don a ɗauki mataki a san halin da talakawa bayan Allah suke ciki cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Yanzu anciens combattants su ma suna nan suna jini ne suna ƙarawa, ko da yake harkoki ne irin nasu tsakaninsu da kareni. Marmakin a ba talaka bawan Allah ana amsha nashi. Ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa da ya kamata su je su yi larwai su bincika, wai a'a, duk wani wanda za ya ce waɗanga mutane a'a, sunan shi ɗan ta'adda, sunan shi ɗan tawaye, sunan shi maƙiyin ƙasa, a'a, duk kai in ba ra'ayi ke gare ka irin nasu ba, a'a, kai baka ƙamnar ƙasa. Shin ƙarya ne mutanen da ke aiki a gadan ba su hito suka yi zanga-zanga ba, suka ce gudun abin da ya faru ga ma'aikata na Barrage de Kandadji don gai ya faru gare su, Shinuwa ba su tahiya, ba su tsaida da aiki sai kowa an biya shi gaba ɗaya baki ɗayan kuɗin da yake biyar su? Wane ne daga cikinku wanda ke kiran sai Cani ya iya hitawa ya rance da Alkur'ani mai tsarki cewa komi na tahiya salim alim cikin ƙasar mu ta Nijar? Mu mun ce billahi allazi la ilaha illa huwa, al'amarin 26 ga watan Yuli babban cin amanar ƙasa ne wanda ya tagayyar da komi cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.